Wannan baiwar Allah ina tafiya kawai su ba kuma kawai sai naga ta faɗo a tsakiyar mota. Kafin taka burki tuni na taɓa ta. To Allah ma dai ya kiyaye, ba wani buguwa ta ba, sai ɗan kujewa kawai. Sai na ce to bari in taho da ita gida, ki ɗan yi ruwan ɗumi, ki ɗan sa mata cikin ta, ko ba haka ba?
Ke kuma wa Allah, me yasa me ki haka kina cikin irin wannan mugun tunanin?
Ni ba wani abu ne ya faru da ni ba. Abin da ya faru da ni shi ne.
Tala albadru alaina, wani wata ya bullo gare mu, min saniyatul wada'i, daga saniyatul wada. Wajaba shukur alaina, godiya ta tabbata gare mu, ma da alillahi da'in, dukkan sanda mai kira ga Allah ya kira. Ayyuhal mab'uth fina, ya kai abin aikowa daga cikin mu, ji'ta bil amril muta, ka zo da lamari abin bi. Wannan ita ce maraba lale marhaban da mutanen Madina suka dinga yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajaba shukur alaina, godiya ta tabbata gare mu, ma da alillahi da'i, dukkan sanda mai kira ga Allah su ya kira. Ayyuhal mab'usu fina, ya kai abin aikowa daga cikin mu. Na'am. Ah, alaikum salam, Malam Jibril. Wanda zuwa.
Barka dai.
Yawwa, yawwa, sanuku, sanuku, yawwa.
Dan da
Baki kai ne?
Go there, go there.
Na'am.
Go and na my Na my sister.
Nan da yau. Okay, to.
Go, go, go there.
A ƙyale su zauna nan, zauna can, ke ma zauna can. Yawwa, zauna can. Yawwa, sannu.
Barka dai.
Yawwa, lafiya.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Ya makaranta?
Lafiya kalau. Yawwa, sannu.
Sannu sa, ina kwana naku?
Lafiya.
Sani ba. Ya. Na my sisters.
To.
Eh, na kawo su ne, suna so they want to enter Muslim ba.
Haka.
Yes.
To, wannan ya sunanta?
Wannan.
Wannan dai.
Wannan Helen, sir.
To, Helen ko?
Eh. Wannan Blessing.
To ke me ba ku sha'awar shiga musulunci?
Sa, abin da ya ba mu sha'awa shine musulmi Muslim in ka ba su ajiyan abu naka, to har ka zo ka ɗauki abun ɗin ba za su taba shi ba. Suna da amana, suna da kuma kirki. Yawa, shine abubuwan su ne ya burge ni, nace zan shiga irin addini nasu Islam. Kuma sa kaya ba irin kaya namu ba wanda muna sawa, kayan su yana mini kyau, suna rufe jikina su da komai shine.
So addinin musulunci wani addini ne na miƙa wuya mabayyani. Abinda ake nufi da miƙa
Sa, menene mika wuya?
Miƙa wuya mabayyani shine submission and surrender. Duk abin da Allah ya ce haka za a yi, total surrender, so total submission to the Almighty God. So bayan haka, addinin musulunci akwai shika-shikan abu addinin guda biyar. Ita ce sallah, wanda farilla ce akan duk mutumin da ya zama musulmi. Akwai azumi, wanda irin wannan watan da muke ciki. Akwai zakka, akwai haji, kuma shahada za a lakabta muku ita. An gane? To shikenan, ku ce ano, said after me: ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Ala ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Ashhadu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Ana Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
Allahu akbar. To daga yanzu kun zama musulmi. Saboda haka duk wanda kuka ga musulmi ne dan uwanku ne. No correct. Understand? Ah, yanzu za ku je gida. Ke ya sunanki?
Blessing.
To, ke kuma fa?
Helen.
Helen, sir.
Ai, Helen ne? To, ke Helen, wani suna kike so?
Ina son Aisha.
Aishatu. Allahu akbar. To daga yau sunanki Aisha. Suna ne babba. Ah, ke kuma ya sunanki?
Blessing.
Eh?
Blessing.
A wai su wani suna kike so a sami?
Ina son Bilki.
Ha?
Bilki.
Ai Bilkisu, to ai ba Bilkisu yake ba, Bilkisu. An gane Bilkisu, Bahaushe ne yake cewa, amma Bilkisu ne. To shikenan, daga yau sunan ki Bilkisu. Da haka dukkanin mu kar mu faɗa ko da dangin ku.
Yes.
Sai ku kiyaye kar su ga musu, don bi isa ismul fusuq ba'da al-iman.
It's all right.
Yawwa, wancan suna ya wuce, sunan su Bilkisu.
Okay. You hear ba?
Yawwa. Za ku je gida a koya muku yadda ake yin alwala da karatun Fatiha, sannan zan haɗa ku da Malama Hafsat, ita take ɗaukar nauyin irin waɗannan abubuwa. An gane? Allahumma salli wa sallim wa akrim wa an'im ala sayyidina Muhammad allazi huwa al-asal wa kullu far'un minhu. Salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa sahbihi sallam taslima. Allah ya tabbatar da su a musulunci. Mu ma Allah ya dawwamar da imani a cikin zukatanmu. Ba mu ba, duk mutumin da yake tare da mu a cikin addinin musulunci, Allah ka zame masa inuwa. Allah ka bashi inuwar da ba a rana da babu wata inuwa sai taka. Allah sanya shi ka shayar da shi Alkausara ranar da ake da buƙatar ruwan babu sai Alkausara din. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Salamu da alaikum.
Salamu alaikum ake cewa.
Salamu alaikum.
Yawwa, sannu da zuwa. Zauna mana.
Sannu malam.
Yawwa, Aishatu.
Ya gida, ya?
Kina lafiya?
Lafiya.
Ya himma? Ya mutanen gida?
Lafiya.
Madalla.
Malam, abin da ya kawo mu, na zo ne in gode da yawa.
Babu buƙatar wannan godiya. In ajriya illa ala Allah. Irin waɗannan abubuwan godiya ga Allah mu da iyar da kuka zo kuka shiga addini. Ai aikinmu ne wannan. To mu ko mu je nesa mu nemo shi, sai gashi ya zo mana gida. Dan ya tabbata mu za a ga ai ba mu ne za mu godiya. Kin gane? Kin nuna sha'awar ki da mu, kin shige mu. Mun gode.
Kuma malam, Amina addu'a, babu miji wanda ya zo, yan uwana mun sun zo za su kashe mu saboda mun shiga musulunci.
Kisa?
Sun su kashe mu.
Allah ya mana mafaka. Abin da za a yi.
Samu miji mai kyau.
Magana kyau, miji mai kyau ajiye ta. A samu miji dai na gari.
Eh, mai kirki.
Yawwa, yawwa.
Malam, kamar kai wannan.
To abin da za a yi, ki je ki turo mini ɗan uwanki.
Okay.
Jibril. Dan ya zo zan gaya masa. Ni na yadda zan aure ki. Amma in kin yadda.
Hey, thank you, malam. Thank you, thank you.
Idan kin yadda sai ki turo shi. Idan Allah ya kaddara, to shi ke. Idan kuma ba samu matsala ba, shi ke. Ke idan kin amince, zan aure.
Hey, malam, thank you fa. Thank you, sir. Hey, thank you fa.
Wai ma'ana in kin yadda to ki turo ɗan uwanki Jibril.
Ai malam, shi kenan, na yadda. Thank you. Thank you, malam. Hey, thank you.
Ai wajibi ne. Muka bata haka ta ji wahala ta koma addinin nasu, ai kaga ta ai wannan.
Hadiza! Hadiza! Hadiza!
Na'am, ya aka yi?
Fito.
Ta sami kenan.
Ka ji kira da labari. Ina jinki ta sami kenan. Me muka samu?
Kinga.
Tashi wa tsake ne aiko? Har da kwalban lemo da sufiyata da kasusuwan kaji.
Kwarai da gaske. Kwalban lemo ce gashi nan tsotsotsen kashi aka ajiye min anan.
Kullum ina gaya miki ba kya yadda. Ki ga irin rashin adalcin da malam yake mana.
To ani na ɗauka da wasan kike, shi yasa idan kika gaya min ni kuma bana idan tunda ni ido na bai taba gane min.
To yanzu gashi kin tabbata. Kan shara ta aka je aka dora, ni ma na lallabo na kaya miki dan ki gani. Ki san muna zaman ibada ne kawai a gidan nan. Ba a ɗauke mu matan aure ba.
Mu an ban mu mu kada babbar bishiya ko mu sannan mu riƙa zuwa muna siyan kayan miya dan tebur mai dan makorta mi gwamman bashi na kwandala biyu shine za a zo a dinga cin kaji da kwalban lemo mu muna nan.
Yaushe ke za a kawo miki kwalban lemo?
Lafiya?
Abin da ka saba kawowa ne gashi nan. Za ka ce mana wani lafiya. Lafiya ka san komai za ka ce mana wani lafiya. Yanji.
Zazzage mai ledar ya gani. Don kan mai gwari-gwari.
Abin da ka saba kawowa ne gashi nan. A to dan na ji ho menene? Ai ba gaskiya ka taka a cikin gidan ba. Idan gaskiya ka taka a cikin gidan ba za ka yi mana haka ba.
Ba ko wani abu bane ba, tashi wa tsage ne da ake kawo Aisha.
Yanzu idan an ce muku mahaukata sai ku ji haushi. In an ce muku ba ku da lissafi sai ku ji haushi. In an ce da ku abokai ko ƙawayen shaidan ko waɗanda suke a hannun daman shaidan sai ku ce an ci mutuncin.
Hey!
Tsora tafsiri, ni na wuce.
Ɗaya.
Tsora hadisi.
Haka.
Tsora hadisi.
Idan ina irin wannan kafin ita Aisha ta zo wannan da na yi mata ko ke da ne miki.
Kaga in kana yi in ma baka yi kana yi kuma ga dahir. Yawwa yanzu wannan kana yi baka yi kana yi barantana ma kuma kana yi. Ka gane mu ƴaƴan Hausa mu baka kula da mu ba. Sai wayannan masu kashi a moda ko ƴaƴan kan gangoro shine zaka zo ka dinga fifitawa akan mu ko mu kuma sai dai ka ban mu muka cin babbar bishiya ko.
Wato ku ƴaƴan Hausa da aka narka ɗanyen gwal aka yi ku ko?
Kwarai.
Waɗanda kun fi kowa daraja da kima a duniya ko? Asma'u, Asma'u. Ya kamata ki hankali ki san abin da kike yi. Ba ki zo kin same ni ba sai ina da aure. Kuma idan ina aikata wannan abin da kike zargi da na fara miki kafin in kawo ta. Da kin ga na fara miki to ban taɓa yi ba ni lemo ma irin wannan rabon shin da shi na manta. Na gaya miki gaskiya ko dai ki ko kar ki haka nake ba zan fasa ba. Kuma duk mutumin da ya fi girma a gurin Allah shine mutumin da ya fi tsoron Allah. Duk kaskantarsa duk wulakancinsa kuma su waye ku duk matsayinku a duniya bai wuce mata ba. Kuma duk matsayinku a duniya in dai babin Allah ku kai ba kowa bane ku. Kuma biyayyar ku da Allah ita za ta kusantar da ku zuwa ga rahamarsa. Kuma yardar ku da Allah ita za ta sa ku bi auren ku. Amma idan yardar ku da Allah tana da rauni auren ba zai girma a wurin ku ba. Duk matar da kika ga ta ɗauki aure a banza to ba ta yarda da Allah ba ne wallahi, ko tana kokonto a girman Allah da buwayarsa. Na ga miki ko ki yarda ko kar ki yarda abin da duk kika ga dama ki je ki yi. Ni haka nake, ba zan sake ba, ba zan yi ba, ba zan taɓa yi ba, kuma har abada ban yi ba, dama ban taɓa yi ba.
Wa'azin da za ka min kenan kuma bai je zuci ba. Tana man atamfofi mula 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 haka ne zai kama ya dinga ɗauka yana siya yana yanka yana baki. Wato ke ga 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 wacce tafi kowa ko?
Lafiya ke da wani.
Haka kawai tun da muke da ni da kai, tun da ka kawo ni cikin gidan nan, gyauto gyauto rabona da ni da kai kenan. Tun da aka yi bikin mu da ni da kai, amma kallace saboda Allah da Annabi saboda rashin adalci irin naka, ka ɗauko wannan mula ka ɗauka ka bata ta keta ta sa a jikinta, gobe ka ɗauko wannan mula ka ta keta ta sa ta a jikinta. Ni ka bani da haɗin bauta kalla ni dan Allah, kai abin kunya ne ma ya riƙa fita haka wallahi a gidanka. Allah.
Wallahi ba zan iya ba.
Ja su ma. Barin gaya miki, na yarda ban hana ki tafi ba. Amma ki san wani abu guda ɗaya. Ba na bi ku. Idan iyayen mace ne suka ɗauke ta daga gidansu, daga gidan nan ba zan bi ta ba. Idan ita ta wanke kafa ba da izini na ba ta tafi gidansu, ba zan bi ta ba. Amma fa idan kin tafi, wallahi za ki ga saƙona. Wallahi.
Naji, ai tafiya ya zame min dole. Dole ne in kama hanya in tafi domin ba kai kaɗai ba ne ɗan auta maza a duniya ba.
Ba abin da ya min zafi. Ko ba ni ne autan maza ba, ni dai kika zaɓa, ni kuma kika zauna, ki ni kuma aka bawa, kuma ni na riƙe.
Ya gajiya?
Ba gajiya aiki.
Lafiya lau wallahi, ya gida? A na zo ne dama in ƙara taya ki murna akan abin da ya faru.
Taya mu murna ko in ƙara godiya?
To ai ba komai, wannan ci gaban mu ne gaba ɗaya daga ni har ke duka gaba ɗayan mu. Kuma kin ga yanzu kasancewan hakan da ya faru zai ƙara bani ainihin dama na zage damtse akan magana aure da ke. To ai ba komai, wannan ci gaban mu ne gaba ɗaya daga ni har ke duka gaba ɗayan mu.
Sannu.
Sannu anti.
Oh.
Sannu.
Haka jiki kuma yayi? Ki ce jiki yayi nauyi.
Anti.
Kyan.
Jiki da sauƙi anti.
Ikon Allah, ashe jiki yayi zafi.
Sannu anti.
To. Allah ya sawaƙe.
Amin anti.
Kin ci abinci ko?
Eh, na ci anti.
Ko dai farau-farau ki samu ki riƙa sha.
Na ci.
Eh, kar ki bari, kin san larura ba a san mai larura ya zauna da yunwa. Yawwa, a riƙa samu dai kina ɗan kurɓar farau-farau. Sannu.
Yawa, thank you anti.
Malam ɗin ya dawo?
Eh, ya fita.
To.
Ya tafi gona ne.
Eh, to Allah ya sawaƙe. Sannu.
Sannu.
Sannu, to bari in ƙarasa. Bari in je a samu a ɗan tuƙa miki tuwo. Sai ki samu ki ɗan tuttusa dai. Sannu. Sannu.
Sannu anti.
Yawwa. Sannu fa. Sannu, Allah ya sawaƙe.
Na gode fa anti.
Allah ya sawaƙe.
Hey, na gode fa. Thank you aunty. Anti akwai kirki fa. Anti mutumin kirki fa ma. Ai na gode fa. Ha.
Sannu mama. Sannu. Ya aka yi? Babu?
Ka je ka duba mini ɗaki Bilki, ka kawo magani. Oh my God. Bilki, ka duba mana.
Babu. Sannu mama.
Salamu alaikum. Yaya?
Ciwon ne tashi ce in ɗauko mata magani kuma na je babu sai wannan abu.
Ina maganin?
Haka na gani na dudduba na ban gan shi.
Ba komai, ba komai. A samo mana ruwa. Ruwa ne?
Eh.
Ba nan. Ai ko maganin aka sha Allah ake roƙo ko? Ba maganin ne yake warkarwa ba, Allah. Ruwa. Tashi ta.
Bismillah. In Allah ya yarda za ta samu sauƙi. Ai Allah ne mai warkarwa kuma shi aka roƙa. Ayatul Kursi ce da Fatiha da salatin Annabi. Ba komai a ciki sai wannan. Ina masallaci.
To a dawo lafiya. Sannu.
Ya fara yin sauƙi.
Salamu.
Ina wuni?
Lafiya lau. A'a. Ina lafiya.
Lafiya ƙalau.
Wato akwai wani bayani da nake so in miki wanda ki dai yi haƙuri. Kin ga a rayuwarki kin tashi cikin wahala, kin tashi cikin maraici, kin tashi cikin babu. Sai dai ki ƙara haƙuri. Kina da kamar alkhairi a tare da ke, kuma akwai alamun alkhairin a tare da ke. Da haka akwai saƙon da nake so in baki, sai dai gargaɗin da zan miki shine ki kula da shi.